Yadda za ku yi subscribe ɗin Kalamu TV: danna alamar searching da zarar ka buɗe YouTube ɗinka, sai ka rubuta Kalamu TV. Sai ka danna hoton channel ɗinmu domin shiga shafinmu. Kana sai ka danna subscribe. Sannan ka danna alamar ƙararrawa da kuma all. Mun gode.
To, assalamu alaikum. Wannan program ɗin namu na sati da muke kawo muku, gashi mun kawo muku sabo, wato bestie. Muna da baƙinmu mutum uku. Na farko akwai
Haibat Hassan.
Da kuma Sai kuma ta ɓangare na akwai
Mustapha Bala.
Dr. Zulaihat Muhammad Hamza.
To, barka da zuwa.
Barkanka dai.
To, na farko dai za mu fara da ke da kuma abokinki, tunda na ga kamar kun zama bestie a yanzu. To, wane ne bestie? Ku faɗa mana wane ne bestie, kuma ku gaya mana advantage na bestie. Hajiya Haibat, bismillah.
To, na farko dai ma'anan bestie yana da yawa. Idan aka ce bestie, ana nufin amintacce kenan.
Gaskiya ne.
Amintaccen ka wanda ka shaƙu da shi, babu wani ɓoye-ɓoye tsakaninku. Sirri, komai naka za ka iya gaya mashi. Advantage ɗin zama da bestie shine akwai shawarwari kamar mace da namiji. Ba lallai idan kina da saurayi ki gaya mashi wani sirri da yake cikin zuciyarki ba. Amma idan bestinki ne, za ki iya gaya mashi kai tsaye ba tare da kin ji wani ɗar ko wani shakku ba. Ka san akwai sirri da yake tsakanin saurayi da budurwa, da akwai kuma kunya da kara, wanda ba lallai ki iya fitowa ki gaya wa saurayinki, kamar irin in ba ni da kuɗi haka, yauwa. Ba zan iya irin kiran saurayina kai tsaye, zan dinga jin abin yana min nauyi in ce mishi ban da kuɗi.
Amma idan bestie ne, za ki iya kiran shi.
Yauwa, idan bestie ne zan iya kiran shi ko da yaushe in ce mishi, "Bestie na, ban da kuɗi kaza," ko "Ban da kati, tura mini." Yauwa, to kaga yana da amfani. Ni ina jin daɗin zama da bestie na sabida yana ɗebe min kewa. Akwai time ɗin da idan kana cikin irin damuwa haka ko ɓacin rai, to idan kana da bestie zai dinga ɗebe maka kewa, irin nishaɗi haka, ko da ba kwa tare zai iya kiran ki a waya, ku yi shira, ku yi raha, ko kina ɓacin rai zai sa ki ki farin ciki. To kaga wannan abin yana da amfani sosai.
To, kina nufin da a nan maganar naki ki nuna min cewa dai bestie dai ya fi saurayi.
Ka san samarin kala-kala ne, shi kuma bestie ɗaya ne. Akwai samari irin wanda za su zo kawai 'yan rage dare, a yi shira mutum ya tafi. To kaga irin wa'innan bestie na ya fi su.
Gaskiya kam.
Akwai saurayina, nature saurayina wanda nake so, to shi kuma ya fi bestie na.
To, kai na dawo gare ka, Malam Mustapha, ko in ce Alhaji Mustapha Bestie M Shaku. To, kai wata gudunmawa za ka ba mu akan, saboda na san kai bestie ne. To, sai ka faɗa mu wasu abubuwa ka samu game da bestie na jin daɗi.
Ni ka ga misali yanzu kamar bestie ta, idan na kira ta za ta ce min ai wane ya turo mata, saurayinta ya turo mata kaza, ya turo mata kaza. To ni kuma a daidai lokacin zan ce mata, to yanzu ya za a yi? Ba ma sai na tambaye ta ba ko kuma na ce mata gashi gashi. Kawai za ta ce min ka turo account number ka ko kuma ka turo wani abu. Sai in ce mata to shikenan, ba matsala. Ta turo min kuɗi, ta turo min data, kai wani zubin ma har kaya take siyo min na saka.
To, muna godiya Hajiya, ko in ce Malama Haibat, da kuma abokinki, wato bestinki M Shaku, wato Mustapha Bestie. To, masha Allah, kin ji dai Dr. Zulaihat, kin ji abin da abokanan zamanmu suka faɗa. Ɓangaren ki, wata irin gudunmawa za ki ba mu akan bestie?
Assalamu alaikum once again. Shi dai wannan bawan Allah naka bestie. Da farko bestie yana da taka muguwar rawar gani wajen matsaloli kama ga lalacewar yarinya, taɓarɓarcewar tarbiyyar yarinya, rashin bin iyayenta, matsaloli ga matan aure. Ma'ana shi dai bestin nan dai da ake ta magana, bestie, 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 bestie. Yana da matsala ta farko, bari mu yi bayani akan matsalar shi ga mata, 'yan mata na yanzu. Yarinya ce Bata san hawa ba, bata san sauka ba, kawai za ta fara friendship da ɗa namiji, wai har ka ji tana ce mai bestie, shi ma yana ce mata bestie. To no matter how za ka ga yarinya yanzu ita ta dage wai bestie, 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 bestie. So irin abubuwan nan yana da taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar yarinya. Let's say for example, yarinya bata san yawo ba. To a ciki ana samun irin bestie ɗin nan wa'inda za su ɗauki yarinya kama daga joints, hotels, gurin clubbings, duk za su iya kai yarinya su ga idonta ya buɗe, ta ga bata ganin kowa da muhimmanci, bata jin tsoron kowa, bata jin tsoron iyayenta.
Kina nufin dai bestie shi yake lalata tarbiyya?
Yana mugu, ai shine na ce maka yana taka rawar gani wajen lalacewar tarbiyyar yarinya, kama da ita budurwar da matan auren. Da mata aure ce, tana da 'ya'yanta, tana zaune da mijinta, wai amma wai a site wai tana da wai wani wai shi wai bestie wanda take wai jin daɗin mu'amala tsakaninta da shi. Kama daga yadda za a ce wai idan mai gida baya nan za ta kira bestie ta haɗa mai abinci ya ci ya ƙoshi, wani ma kaga ya ɗan kwanta akan kujera ya yi bacci. So shi dai wannan bestie, ni dai a addinin Musulunci da al'ada ma baya da wani amfani. Da 'yan mata yanzu da matan aure za su gane cewa gabaki ɗaya su haƙura da wannan bestin, su kama Allah da Annabi, shine zai fi musu.
Gaskiya ne. To ke dai abin da yake nuna mana, Dr. Zulaihat, kina nuna mana cewa dai bestie na farko ɗan iska ne, mai lalata tarbiyya ne.
Sosai.
Kuma ta ɓangaren aure ma yana ba da gudunmawa wajen lalata su, Lalata tarbiyya, ɗaukan yara zuwa wani waje, irin su joint clubs, hotels, whatever dai.
aure. irin su joint, hotels, Saboda ita wannan rayuwar kana naka, Allah na nashi. Don wata sabuwar rayuwa ce wacce ba ma al'adarmu ba ce ba, su ma kansu waɗanda suke using life ɗinsu a outside country zaka ga ba su ɗauki bestie da muhimmanci ba kamar yadda mu 'ya'yan Hausawa muka ɗauke ta da muhimmanci. Gaskiya inda zan baka shawara, a shawarce, bestie ba ƙaramin ɗan iska ba ne ba.
To fa.
Da zai yiwu ka haƙura da wannan maganar ta bestie.
To kina nufin da in na shiga harkar bestie ni ma na zama ɗan iska?
Ai ko ba ma ka zama ba, ɗan iskan ne. Saboda shi yanzu ai kallon da mutane suke wa bestie kenan. To dama can dama ɗan iskan ne.
To.
A addinin Musulunci ina ruwan mace da yin aboki namiji? Me ya haɗa ta da ɗa namiji da za ta ce wani tana kiran shi bestie, yana kiranta bestie? Har ma wai yanzu abin da na ga bestie yana yi, wai ran ɗaurin aure sai ka ga bestie ya ɗinka kaya irin na amarya. Ko ran ɗaurin aure ka ga ya ɗinka kaya irin na amarya, shi ya riga ango, wai shi bai an tambaye shi wai waye, ya ce wai shi ne bestie. Yanzu dai a ƙarshe dai, shi dai bestie ba shi da wani amfani. Sannan kuma ya kamata a ce 'yan matanmu mun gane waye bestie, mun gane rashin amfanin shi, mun gane illolinsa, mun gane matsalolinsa. Mu haƙura da bestie, mu haƙura da bestie, mu zauna daga mu, in budurwa ce daga ke sai saurayinki, in mata aure ce daga ke sai mijinki. Wassalamu alaikum.
To daga ƙarshe dai ‘yan uwa, kun ji abubuwan da suke faruwa akan bestie. Na farko an gaya muku wane ne bestie da illolinsa da kuma daɗinsa. Kun san shi komai na rayuwa yana da daɗi da rashin daɗi. To nan ɓangaren sun ce bestie yana da daɗi, nan ɓangaren kuma sun ce bestie ba shi da daɗi, a ƙarshe ma dai bestie ɗan iska ne. To a nan muka kawo ƙarshen wannan program mai suna Bestie. Muna godiya da wannan da har kuka samu lokaci muka gayyace ku kuka zo, Dr. Hajiya Haibat da kuma Mustapha M. Shaku da kuma Dr. Zulaihat, muna godiya, muna godiya. Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya sada mu ko da zuwa gaba idan muka kira ku, Allah ya sa za ku amsa tambayar mu dan na ga kun ji jiki.
Insha Allah.
Gaskiya Dr. Zulaihat ta ni kaina ina ɓangaren ki. Saboda ni abubuwan da ta faɗa gaskiya har ga Allah ni kawai na ga bestie kawai ɗan iska ne.
Ɗan iska ne ai. Ai shi bestie shi ɗan iska.
To daga yau na daina bestie.
Okay.
Na goyi bayan.
Kana ta ma fashin baki akan bayani.
To
Kan bayani kai.
To ai dama ita rayuwa ce haka take.
na ji tamu.
Idan baka gane ba, idan ka sami ilimin abin sai ka yi maza maza ka cire wancan, sai ka ɗauki abin da ka sami ilimi akan shi.
Yawwa, haka take.
Kin ga kenan wancan abin da ya je yana yi a da, Allah ba zai tambaye shi ba tunda yanzu ya karɓi tuba.
Ya gane me yake, kuma ina fatan Allah ya sa za ku gane.
Gaskiya.
Maganar ku koma cikin bestie. Ku koma haƙuri da bestie, wani tunda bestie ba shi da wani amfani illa disadvantage ɗin bestie ya fi yawa.
Haka dai kika ce.
A hakan ma yake, kuma kun sani, kuma duniya za ta gaya muku cewa haka yake.
To, ni To ni dai ku tsaya.
Shine ai.
Ni dai ba wannan ce ku can ba. Na gode, na gode, na gode.
Mu ma mun gode.
Muna godiya, Allah kai ku gida lafiya, Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan masu ɗauka, masu kallo wannan shirin na Bestie. Idan kunne ya ji.